Ina za mu tashi? Eh? Sufuri ko safar? Don ma ya samu kuma shi ta fata. Bismillahir Rahmanir Rahim. To mu fara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau sha nawa shin? Yau 25 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan Jun ko? Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2025. Bayan kwanukan da an ka samu na hutun sallah, gashi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake dawowa da mu don ci gaba da karance-karancenmu kamar yadda aka al'adanta. Irin yau muna karatun littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala da yau da gobe. Don haka gashi mun dawo kuma muna roƙon Allah ya taimaka mana. Ibadodin da an kai da layya da sauran ibadodi Allah shi karɓa mana, ya maimaita muna shekaru masu yawa cikin aminci da lafiya da zaman lafiya da imani. Mutane sun yi gwargwadon ƙoƙarinsu, masu ƙarfi don taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi. Allah ya san abin da sun kai kuma ya san waɗanda sun kai. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Waɗanda sun ka tafi aikin hajji sun fara dawowa ai ko? To Allah ya sa sun yi hajji karɓaɓɓe. Allah ya sa hajjin su da umrar da sun kai su zan sababi ya tsira gare su.
Wayanda ba su dawo muna roƙon Allah ya dawo da su lafiya. To in ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Hudud na littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul Hudud na littafin. Mun faru babi ya ce at-targhib fil afwi anil qatil wal jani wal zalim. Babi mai kwadaitarwa ga yin afuwa. Me afuwa? Kalmar afuwa ai larabci ce ko? Amma yanzu ta zan bahaushiya. Eh, Allah shi muna afuwa. Ko bahaushe haka yake cewa. To me afuwa da Hausa? Tunda larabci ce. Yafewa. Madalla, babin mu na babi ne mai kwadaitarwa dangane da yafewa, yafiya anil qatil ga wanda ya kisan kai. Ba mun ji hukuncin kisan kai ba, wanda ya kashe wani, har mun ka faɗo ga hukuncin wanda ya kashe kansa, duk dai kun ji irin gumagumman azaba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mustanadi ko? To Allah ka tsare mu. Wannan babi babi ne mai kwadaitarwa fil afwi ga yafiya anil qatil ga wanda ya kisan kai. Duk da yake ya kashe dan uwansa, ya kashe mutum musulmi, amma kuma sai Qur'ani ya nuna ko da kisan kai ya faru, wannan ƴan uwantaka ta musulunci dai tana nan bata gushe ba. Don haka an kwadaitar in sun samu ne waɗanda adda haƙƙin jini ƴan uwan wanda an ka kashe, to sai su yafe ma wanda ya kashe. Yafiya ta kasu kashi biyu ga abin da ya shafi kisan kai. Ko a yafe gaba ɗai wanda ya kashe mutum da gangan, hukuncinsa a yi kisasi a kashe shi. To ya halatta wani ko wasu daga cikin ƴan uwan mamaci su ce su a'a ba su son a kashe, sun yafe mishi, amma a biya su diya. Kaga an yafe mai kenan daga a yi kisasi a kashe shi, amma zai biya diya, diyar mutum, raƙumi 100 ko saniya 200 ko dirhami 1000. Muna tare? Na zinariya, inda zinariya za a biya. To, ko kuma a ce an yafe gaba ɗaya har diyar, sun yafe kada a kashe wanda ya kashe ɗan uwansu, sannan kuma sun yafe har diyar, duk ya halatta ga shari'a mu ta musulunci. To wanda duk ya meye hukuncin wanda an kawa laifi, ya kai an kawa ko wani ɗan uwan, kamar misali wani ya kashe mana ɗan uwa. Ai kaga yawanci tunda ya mutu wanda aka kashe ba shi zai jan haƙƙi ba. Mu ƴan uwansa da ya bari an ka samu baƙin ciki, mu za mu jan haƙƙi ko? Don haka mu za mu yafewa ko shi? Mu za mu yafewa tunda shi ya baya da rai, ya riga ya tafi. To shari'a ta kwaɗaita duk da yake kisan ya faru, kun ba abin da ya fi kisa muni. To amma dai kada ku mance cewa ƴan uwantaka ta musulunci tana nan. Don haka shi wannan da ya yi kisa a bar shi da kunyarsa, a yafe mishi. In kun yafe mai kamar da kun ka yafe mai, haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe muku zunuban da a tsakanin ku da shi. Muna tare? To kisa kenan. Shine ya ce at-targhib fil afwi anil qatil, kwadaitarwa ga yafewa ga wanda ya kisan kai, wal jani da mai laifi. Mai laifi ma'ana wanda ya taɓa wani abu na jikinka ko na jininka wanda bai kai kisa ba, kamar misali ya yi ma rauni, kaga ya zan mai laifi, ya zan aljani. Muna tare? Ya yi maka laifi. Wa zalimi da kuma wanda ya yi zalunci. Waɗannan ukun duka shari'a ba ta yadda da abin da sun kai ba. Ba a yadda mutum ya kashe wani ba, ba a yadda wato ka yi mai rauni ba, haka ba a yadda ka zalunce shi ba, zalunci kowane iri, ko na jini, ko na ji mai ciyo, ko na dukiya, ko na mutunci. Duk abin da azzalunci shari'a ba ta yi. Amma kuma in ya riga ya yi shi azzalumin, kuma shari'a ta kwaɗaitar kai da an kawa ka yafe, ka ban ma Allah, Allah shi zai saka maka. Kamar yadda kai yafe mishi, haka kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji zai yafe maka naka. Muna tare? Shine ɓangare guda na abin da wannan babin zai karantar. Kwaɗaitarwa ga yafe mu wanda ya yi kisan kai, da kuma wanda ya yi wani laifi wanda bai kai ga kisan kai ba, Kamar ya ji yawa wani rauni, wa zalimi, da kuma wanda ya zalunci. Ɗaya kenan. Sai ɓangare na biyu, wa tarhibu, da kuma tsoratarwa, min izhari shamatati, daga bayyanar da shammata, bil muslimi, ga musulmi. Kaga ita ma kalmar shammata larabci ce, amma ita ma ita koma bahaushiya. Me shammata da Hausa? Ka amma wani ya shammace ni wallahi, me shammata? Ga ta nan yau ga karatunmu. Wa tarhibu, da tsoratarwa, min izhari shamatati, daga bayyanar da shammata, bil muslimi, ga musulmi. Shammata, kamar misali Allah ya jarabce shi kila da wata ɗabi'a wadda ba mai kyau ba, sai ka zo kana mai shagube dangane, kana aibata shi dangane da wannan ɗabi'ar. Ko Allah ya jarabce shi da aikata wasu ayyuka na laifi, kila akwai wani laifi da yake bisa, ka zo kana mai shagube kana aibata shi akan wannan laifin da yake bisa, shine shammata. Ko ma Allah ya jarabce shi da wata rashin lafiya, ko wani aibi dai, ko ga halayyarsa, ko ga aikinsa, ko ga gangar jikinsa, duk wani abu wanda a aibi wanda Allah ya jarabce shi, to ka zo kana yi mai shagube ga wannan aibin, kana nuna bar, kana dariya, shine shammata. To wannan babin kuma daga cikin hadisansa za ku tsoratar dangane da bayyanar da shammata ga musulmi. Don me da an ka tsoratar daga ka shammaci musulmi akan wani aibi da ka gani gare shi? Don yana yiwuwa Allah ya, in rashin lafiya ce, Allah na iya warkar da shi daga rashin lafiya a jarabce ka da ita. Ya za ka yi to? In wani laifi ne kake gani yana yi kai ba ka yi, ka zo kana shammatarsa kana aibata shi aka, Allah na iya sa ya tuba ya shiryar da shi ya daina, kai kuma sai a jarabce ka da shi. Muna tare? Shi yasa duk wani aibi da ka gani ga musulmi dan uwanka, ka roƙa mishi Allah, Allah shi ba shi sauƙi, kai kuma Allah ya tsare ka, amma ba wai shammata su za ka yi ba. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne abin da wannan babin zai karanta. Ina ganin mun karanta hadisai guda uku cikin babin ko? Mun yi hadisin Adi ibn Thabit da na Ubadah ibn Samit, sannan da na Jabir ɗan Abdullahi, nan mun ka tsaya. Za mu tashi wa an Abi Safar ko? To hadisi na huɗu wanda ke dangane da hadisan da ke kwaɗaitarwa dangane da yafiya ga wanda ya kisan kai ko ya ji mu wani rauni yawa wani laifi ko kuma ya zalunci wani. Yace wa an Abi Safar qal daqa rajulun min Quraishin sinna rajulun min al-ansar fastada alaihi Muawiyata radiyallahu anhu faqala li Muawiya ya amiral mu'minina inna hadha daqa sinni. Faqala lahu Muawiya inna sanurdika minhu wa alaha al-akhar ala Muawiyata fa abramahu falam yurdihi faqala lahu Muawiya sha'nuka bi sahibika wa Abu Darda'i radiyallahu anhu jalisun indahu faqala Abu Darda'i radiyallahu anhu sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul ma min rajulin yusabu bi shay'in fi jasadihi fayatasaddaqu bihi illa rafa'ahu Allahu bihi daraja wa hatta anhu bihi khati'a. Faqala al-ansari anta sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Qala sami'athu udhunaya wa wa'ahu qalbi. Qala fa inni adharu halahu. Qala Muawiya la jarama la ukhayyibuka. Fa amara lahu bimalin. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun garibun wa la a'rifu li Abi Safar sama'an min Abi Darda. Wa rawa Ibn Majah al-marfu'a minhu an Abi Safar aidan an Abi Darda wa isnaduhu hasanun laula al-inqita. Tauba. Ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dan masu kwadaitarwa dangane da yin afuwa ga wanda ya yi laifi ko wanda ya ma laifi, kowane irin laifi ne, babba ne ko ƙarami, don iyakar dai laifi tsakanin mutum da mutum, mutum ka ɗebe rayuwarsa, kisa ya shiga. To har kisan shari'a ta kwadaitar cewa a yafi.
Yace an karɓi wannan hadisin ne an Abi Safar, daga wani nan da ake kira Abu Safar. Allah ya mishi rahama. Ƙala, shi Abu Safar ya ce, daqqa rajulun min Quraish, wani mutum daga cikin Quraishawa. Su wane ne Quraishawa? Mutanen Makka. Wani mutum daga cikin Quraishawa daqqa ya karya, daqqa da ma'ana kasara. Wani mutum da cikin Quraishawa, wani mutum da cikin mutanen Makka, daqqa ya karya sinna rajulin min al-ansara, haƙoran wani mutum da cikin lansar, sinnun haƙora. Daɗa, me yasa sai ya buge mai haure, ya buge mai haƙora? Ba yayi mai ta'addanci ba. Fasta ada alaihi Muawiya, ta wannan balansarin da an ka buge ma haƙora, fasta ada alaihi, sai ya nemi taimako akan wanda ya buge mai haure Muawiya ta ga sarkin musulmi, sai ya kai ƙara inda sarkin musulmi. Lokacin nan lokacin khalifancin Muawiya ɗan Abi Sufyan ne, yadda Allah tabbata gare su. Shine ma'ana fasta ada. Fasta ada bi ma'ana fasta gafa ko fa'ana. Muna tare. Fasta ada alaihi Muawiya, sai ya ji ya nemi taimakon Muawiya a kansa, ma'ana ya ce ya kai ƙara shi wanda an ka buge mahaure. Wanne ne an ka buge mahaure? Balansare. Wa buge mishi haƙora? Ba ƙwarai shi. To sai ya kai ƙara, ma'ana ya ce ya nemi taimako akan wannan da ya buge mishi haure inda sarkin musulmi. Faqala li Muawiya, sai ya ce ma sayyidina Muawiya da Abi Sufyan, yadda Allah tabbata gare su, ya ce ya amiral mu'minin, ya sarkin musulmi, inna hadha, wannan ba ƙwarai shi daqasinni ya karya min haƙora. Kaga ƙara ya kawo kenan ko? Ya zan complainant. Wa inna hadha daqasinni, wannan ya karya min haƙora. Don haka me yake so? Yana so a yi kisasi a raba mishi. Me shari'ar Allah game da wanda ya kare hauren wani? Wasinna bisinni, haƙora kuma da haƙora. In ka ɗebe haƙoran wani a ɗebe naka, in karya shi kai ma a karya naka. Sai dai in ya ce ya yafe ma. Faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah. Wanda yayi sadaka da shi laifin da an kai, yanzu ya karya mai haure, sai ya tuna ai dan uwan zai ce kai na yafe ma saboda Allah. To kaga yayi sadaka, yayi mai sadaka. To fa huwa kafaratul lahu. Shi wanda an kawa laifi ya yafe ma dan uwa nai, to wannan yafe wanda yayi kafara ne gare shi, kuma Allah zai yafe mai nashi na tsakani ne da shi. Ashe yafewa tana da fa'ida ko ba ta da? Tana da fa'ida. Sai ya ce ya amiral mu'minin, ya sarkin musulmi, inna hadha, wannan da ni kawo ƙara da ƙasinni ya karya min haƙora. Faqala lahu Muawiya, sai sayyidina Muawiya ya ce mishi, inna sanurdika minhu, mu da sannu za mu yarda da kai gare shi. Ka kwantar da hankalinka, za mu yi ma abin da za ka gamsu, ma'ana kenan za mu yi ma kisa, za mu yi ma shari'a wadda ta dace. Muna tare? Shine ma'anar inna sanurdika minhu, da sannu za mu yarda da kai, za mu yi maka abin da za ka yarda an fitar ma da haƙƙinka. Me za a yi mai kenan? Za a yi mai kisasi. Wa alahal akhar, shi kuma gudan sai ya nace. Wane ne al-akharu a nan? Wasu suna fassarawa cewa wannan da anka kawo ƙara wanda ya karya hauren wani. A'a, shi dai complaining, yanzu haka complaining wanda aka karya ma haure, to har yanzu kuma shine al-akhar a nan. Wa alahal akhar, shi kuma wannan mutumin dai wanda ya kawo complaint inda sayyidina Muawiya ce an karya mishi haure, sai ya nace ala Muawiyata, akan sayyidina Muawiya. Ba Muawiya ce kwantar da hankalin za a rama mishi ba, sai yayi tsayyan nace ga sayyidina Muawiya. Fa abramahu, har ya kosar da Muawiya. Nan ba koshi na abinci ba, ya sa shi ya kosa. Wace kalma ya kamata mu yi amfani da ita? Kosawa, mutum ya dame ka, eh? Yayi mi? Ba hasala ba. Tito tilastawa, ba tilastawa ba kuma ba ta yi ba. Eh? Gundura, eh to gundura mafi yawa gundura ga abinci ake gundura.
Abinci a ce abincin nan ya gundure ni. Yanzu dai kun fahimci ƙosarwa nan, ba ƙosarwa ta abinci a ƙoshi ba, ya matsa mishi madalla, ya dame shi. To shine ma'ana fa abramahu. Yazo dai ya nace gare shi, ya wa alaha al-akharu ala Muawiya, shi gudan shi mai complain kenan, ya nace ma Muawiya. Fa maimakon ya kawo complain, an karɓi complain ɗi ne, ko Muawiya ya ce zan yi maka abin da za ka yadda gare, ma'ana za a rama mu, za a yi maka kisasin da ake so, kuma ya zo ya nace. Fa abramahu, yayi mi kace? Ya matsa mishi, gaskiya ne matsawa, ya dame shi. Falam yurdihi, bai yadda da shi ba. Faqala lahu Muawiya, ganin ya dame shi, sai sayyidina Muawiya ce mishi, sha'anuka bi sahibika, to tunda sauri kake yi, na gaya ma zan yi wa mutumin na abin da za ka yadda, zan fitar ma da haƙƙinka, za a yi kisa, amma ka matsa, to yanzu sha'anuka bi sahibika, te kai duk abin da za ka yi da shi mutumin. Shine ma'anar sha'anuka bi sahibika. Kaga ya nuna ya dame shi. Muna tare. Wa Abu Darda'i jalisun indahu, ko da ake wannan, ko da shi wannan balansarin ya kawo ƙara, wani sahabi nan babba Abu Darda'i yana zaune inda wurin sayyidina Muawiya. Ashe malamai suna zuwa inda masu mulki kenan. Muawiya lokacin na Amirul Mu'minin, Abu Darda'i kuma malami ne, sahabi ne cikin sahabban Annabi. Yace wa Abu Darda'i, Abu Darda'i sahabi babba, jalisun inda yana zaune wurin sayyidina Muawiya. Faqala Abu Darda'i radiyallahu anhu, to sai malam ya shigo. Sai Abu Darda'i yadda Allah tabbata gare shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, duk wanda an musulmi matsala ta taso an kace manzon Allah ya ce, ai dole ya saurara ko? To shikenan yanzu da sayyidina Muawiya da shi balansarin da ya kawo kwamfulan an karya mai haƙora, da bakwareshin da aka kawo ƙara ya karya haƙora, da duk waɗanda annan majalisin nan yanzu kowa ya saurara. Ga sahabin manzon Allah zai yi magana. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ma min rajulin, ba wani mutum, yusabu bi shay'in, da ake samarwa da wani abu na cuta, fi jasadihi, ga jikinsa. Kamar yanzu wannan da an karya ma haƙora, an samar da shi da cuta ko ba a samar da shi ba? An samar da shi da cuta, an karya mai haƙora. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ba wani mutum yusabu bi shay'in, da ake samar da shi da wani abu na cuta, fi jasadi, ga jikinsa, fa yatasaddaqu bi, sai shi sadaka da shi abin nan da an kai mai. Ma'ana wannan cutar da an kai mai ga jikinsa, kila karya shi mai kafa an kai, ko ruce an kai mai ga kai, ko goge shi, an duk dai abin da an kai ma dai wanda a cuta. Fa yatasaddaqu bi, shi sadaka da shi. Me ma'ana shi sadaka da shi? Sai ya yafe mu wanda ya yi mishi. Muna ta yare ne na Qur'ani, ya ce fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lahu. Wanda yayi sadaka da laifin da an kai mishi, ma'ana yayi yafe mu wanda yayi mai laifi, fa huwa kafaratun lahu, to kafara ne gare shi, kuma kamar yadda ya yafe haka shi ma Allah zai yafe mai nashi. Muna tare. To ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ma min rajulin, ba wani mutum, yusabu bi shay'in, da ake samarwa da wani abu na cuta, fi jasadi, ga jikinsa, fa ya tasaddaqu bi, shi sadaka da shi, shi yafe ma wanda yayi mishi cutar, illa rafa'ahu Allah, face Allah ya ɗaukaka shi, bihi, sababiyya yafe wanda yayi, darajatan, ga daraja. Allah ya ɗaga darajarsa sababiyya yafe wanda yayi. Wa hatta anhu, kuma Allah ya kayar mishi, bihi, sababiyya yafe wanda ya, khadi'atan, zunubi. An yi ma wani abu, kila ya ji maka, ko ya karya ma haure, ko ya cire maka kunne, ko duk da abin da ya yi ma dai, kana da dama ka kai ƙara shari'a ta rama ma, ko kuma ma in baka son a rama ya biya ka diya. Me diya haure? Wanda ya karya hauren wani, in diya za a biya, ya ce a bai son a karya mai haure, a biya shi diya ne. Me diya haure?
Kowane haure guda raƙumi 5. Haka in ka ɗaya mutum haure guda, raƙumi 5 za ka kawo. In haure biyu ne fa, kaga raƙumi 10. Irin waɗannan da ke sa wani abu su buge ma hauren ka su zube, sai a kidan ya haure nawa ne, kowane haure raƙumi 5. Gobe ya kowane bugun bakin wani kuma. To ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wani mutum da an ka samar da wani abu na cuta ga jikinsa, yayi sadaka da shi, ma'ana yayi yafe ma wanda yayi mishi, illa rafa'ahu Allah, face Allah ya daga bihi saboda shi darajatan ga daraja, wa hatta anhu, kuma Allah ya kayar mai bihi saboda shi khadiyatan zunubi, a daga darajarsa kuma a kayar mai da zunubinsa. Faqala al-ansari, to in an ka ce manzon Allah ya ce duk wanda an musulmi yana ƙetare maganar manzon Allah, don haka Abu Darda ina faɗin wannan magana ta manzon Allah. Faqala al-ansari, sai wannan balansarin wanda an ka karya mahaure, complainant wanda ya kawo ƙara, sai ya ce ma Abu Darda'i, anta sami'tahu min rasulillahi? Ya Abu Darda'i, yanzu kai ka ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala Abu Darda, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce sami'atu udhunaya, kunnuwa na biyu sun kaji manzon Allah ya faɗi wannan, wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyata ta kiyaye sanda yake faɗi. Tabbas na ji wannan da kunnuwa na sun jiya, kuma zuciyata ba jita jita ba, ba wani ya faɗa mai ce gaba gare ni manzon Allah, bisa ga kunnuwa na sun jiya, zuciyata ta kiyaye. Ƙala, sai balansarin nan ya ce fa inni adharu halahu, to in haka ne to ni na bar wannan gare shi, ma'ana na yafe. Adharuha ai ada'u halahu ko atruku halahu, shine adharuha. Fa inni, sai ya ce to lalle ni adharu halahu, na ban mai shi, na ban mai ita, ma'ana wannan laifin da ya min na karya mini hauri, ba na kawo ƙara inda sarkin musulmi ba, to tunda ni jiga wa manzon Allah ya ce na yarda da a bashi raƙumi 5 da Allah ya ɗaga darajarsa kuma ya kada mai zunubansa, wanne ne ya fi mai? A yi mai waɗannan ya fi. Sai ya ce fa inni adharu halahu, to in haka ne na batta gare shi, ma'ana na yafi mai. Shikenan sai ya jaye complaint ɗinai. Ashe kenan ko magana ta kai kotu kana iya jaye complaint ɗinka. Complaint na iya jayewa at any stage. Matuƙar ba a yi passing judgment, kana iya cewa yanzu na jaye complaint na yafe mishi. Muna tare? Ala Muawiya, to sarkin musulmi na jin haka, wannan bawan Allah yanzu ba ya yafe ma dan uwansa ba, yayi ƙoƙari ko bai yi ba? Yayi ƙoƙari, yayi abin ayaba. Ala Muawiya, shi ko sarkin musulmi sai ya shigo. Sayyidina Muawiya, yarda Allah tabbata gare shi ko ya ce la jarama, tabbas, shine ma'anar la jarama, haqqan, tabbas, la ukhayyibuka, bazan tabar da kai ba, ba za ka koma gida kwambar ba. Kun san tabarwa ko khayba, tabarwa, bazan tabar da kai ba. Fa amara lahu bi mali, sarkin musulmi yayi umarni ya ce a ɗebi dukiya cikin baitul mali a bashi. An ka ɗebi kuɗi masu yawa an ka bashi. Kaga yanzu ya ga mai biyu, ga kuɗin da sarkin musulmi ya bayar, sannan ga daraja ce da Allah zai ɗagawa da kuma zunubin da za a yafe mishi. Muna tare? Yace rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Wa qala, ya ce hadithun garibun, wannan hadisi hadisi ne garibi, yana ishara game da cewa wannan hadisi hadisi ne da ifi. Wala a'rifu la Abi Safar, ban sanan mashi Abu Safar, shi maro wa an Abi Safar ba shine wanda tabi inda ya kawo hadisin ba. Ban sanan ba Abu Safar sama'an jin hadisi min Abi Darda, daga Abu Darda ba. Kenan Abu Safar bai ji hadisi daga Abu Darda ba. To ina ya samu wannan? Kaga akwai me kenan? Akwai inqita'i tsakanin Abu Safar da Abu Darda. Warawa Ibn Majah, haka Imam Ibn Majah ya ruwaito al-marfu'a minhu, marfu'i na hadisin. Ina marfu'i yake? Maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan Ibn Majah ya fitar da hadisi amma ba tare da ya kawo kissan ba. Maganar manzon Allah kawai da Abu Darda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu ma min rajulin yusabu bi shay'in fi jasadihi fa yatasaddaqu bihi illa rafa'ahu Allah bi darajatan wa hatta anhu bi khati'a.
Iyakar abin da Abu Ibn Majah ya kawo. Muna tare? An Abi Safar aidan, shi ma Ibn Majah ya fitar da nashi daga Abu Safar, an Abi Darda, daga Abu Darda. Kaga hayyo da inqita'i mu yana nan. Wa isnaduhu hasan. Hafizul Mundhiri, Allah shi mai rahama, ya ce isnadin wannan hadisin mai kyau ne, lawlal inqita, in bancin inqita'in da a cikin isnadin, inqita'in da a tsakanin Abu Safar da Abu Darda. To akan wannan inqita'i an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Muna tare ko na tsere muku? Muna tare ko? Hadisin ya fita fas. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kun ga hadisin duk da yake bai inganta ba, amma da ya inganta me yake karantarwa? Yana karantar da mu muhimmancin ‘yan an kai ma laifi ka yafi. In kai yafe, yafewarka ba za ta tafi ga banza ba, kamar yadda kai yafe ma ɗan uwanka, haka kai ma Allah zai yafe maka naka na tsakaninka da shi. Muna tare? Don haka komi girman laifi, ba wani laifi da ya fi girma a yafi. Shari'a tana kwaɗaitarwa cewa a yafi. To Allah ya shirya da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an rajulin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man usiba bi shay'in fi jasadihi fatarakahu lillahi azza wa jalla kana kafaratan lah. Rawahu Ahmad mawqufan min riwayat Mujalid. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga wani mutum da cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanne ne cikin sahabban? Kaga bai ayyana ba, ya ce ɗaya an rajulun min ashabi rasulillahi. To da wani mutum ne ba sahabi ba, shikenan kaga muna da majhuli cikin isnadi, hadisin ya kare. Amma su sahabbai, saboda ijma'in da malamanmu na ahli sunna sun kai cewa dukkan su adalai ne, to koda ba a san sahabi ba, wannan ba illa bace. Muna tare? Yace wa an rajulin min ashabi rasulillah, an karɓi wannan hadisin daga wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma wannan sahabin ya karɓo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Qala, annabi ya ce, man usiba, duk wanda an ka samar bi shay'in, da wani abu na cuta, fi jasadi, ga jikinsa. Wani yayi ma wani abu wanda ba daidai ba ga jikinka, kila yayi ma rotsi ga kai, ko ya ji maka ga jiki, ko ya ji ma ga yatsa, ko ya ji ma ga hannu, ko ya sare ko duk dai wanda an ka samar da wani mugun abu ga jikinsa, ba an yi mai laifi ba, yana da damar ya kai ƙara a yi ƙisasi, a rama mishi, ko kuma in bai son ramuwa a biya shi diya. Shari'a ta ba shi wannan dama guda biyu, ɗaya da cikin biyu. To duk wanda an ka samar da wani abu ga jikinsa na cuta, fatarakahu lillahi azza wa jalla, ya bar abin nan saboda Allah, yana da damar ya kai ƙara kotu a hiddan mai haƙƙinsa, ko sai ya ce na yafi, ba ɗan uwana kake bi musulmi, na yafe maka saboda Allah. To kana kafaratan lahu, wannan yafi wanda ya kasance kafara gare shi. Kamar yadda ka yafe ma ɗan uwanka laifin da ya ba, haka shi ko Allah zai yafe maka naka laifuka da tsakaninka da shi. Ashe yafewa faɗuwa ce ko ci gaba? Ci gaba ce. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin mawqufan, hadisi mawqufi. Me wanne irin hadisi an mawqufi? Wanda ya tsaya ga sahabi, maganar sahabi ko aikin sahabi. To kaga in ya zan wannan hadisi mawqufi ne, kenan shi sahabin nan da ba mu san ko wane ne ba, maganar sa ce ba maganar manzon Allah ba. Amma koda ya zo mawqufi, wannan hukunci ai sahabi bai isa yi shi ba, sai mu ce wala hukumar rafi ga mai gida ya ji shi. Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi mawqufan, hadisi mawqufi, min riwayati Mujalid, daga riwayar Mujalid. To wannan hadisi duk da yake akwai illoli cikin sa, saboda shi Mujalid din da ifi ne, to amma kuma an ce hasanul ligairi. Da jin hasanul ligairi, hadisi yana da illa ko baya da? Yana da, amma kila ko ya samu mutaba'a ko ya samu shaida. Kenan akwai wasu hadisai da ke yi mai shaida, to akan su anka ko akan hadisin anka ce wannan hadisi hasanun ne. Don haka wannan hadisi na hasanun lil ghairi, kaga wannan ya tabbata.
Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Abinda hadisin mu na ɗazu na Abu Safar yake muhimmancin duk irin laifin da an kai ma, in dai kai an kawa, ka yafe saboda Allah. Yadda kai yafe ma dan uwanka saboda Allah, haka shi ma Allah tabaraka wa ta'ala zai yafe ma naka ne tsakaninka da shi. Allah ya gafarta mana. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala thalathun walladhi nafsi biyadihi in kuntu, in kuntu, kuntu ne ba kunta ba, in kuntu la halifan alaihinna la yanqusu malun min sadaqatin fatasaddaqu wa la ya'fu abdun an mazlamatin illa zadahu Allahu biha izzan yawm al-qiyamah wa la yaftahu abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baba faqr. Rawahu Ahmad wa fi isnadi rajulun lam yusam wa Abu Ya'la wal Bazzar wa lahu inda al Bazzar tariqun la ba'sa biha. Wa rawahu at-Tabarani fi as-Saghir wal Awsat min hadith Ummi Salama wa qala fihi wa la afa rajulan an mazlamatin illa zadahu Allahu biha izzan fa'afu yu'izzakumullah. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdurrahman dan Auf, multimillionaire sahabbai ko? Ga kuɗi ga certificate ɗin aljanna. Hamshakin ɗan kasuwa ne Abdurrahman ɗan Auf. In ya aika an kaso abinci, ba a fara sai sa sai ya sa an yi shela cikin Madina, wanda duk ya san tsakani da Allah bai da abinci kuma bai da kuɗin sai, to ya zo a taimaka mai. Sai ya taimaka ma masu buƙata waɗanda ba su da abinci, ba su da kuɗin saye, sannan saura ya sai kuma ya ci riba, in ji Allah. To an karɓi wannan hadisin daga Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ɗan Auf, yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, salafun, abubuwa uku, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, inji annabi. Rayuwar manzon Allah ga hannuwa take? Ga hannun Allah. Kenan yana rantsuwa da Allah. Ashe Allah yana da hannu. Muna tare? Kakka ɗauka hannu irin na halittar Allah. Allah daidai yake da sauran halittunsa. To ya zaka misalta wani abu nashi kuma da na halittu? Wani irin hannu? Irin hannun Allah tabaraka wa ta'ala. Yaya hannun Allah yake? Faɗa mi yaya Allah yake lokacin ni ko sai faɗa mai yadda hannunsa yake. In ka ce baka san yadda yake ba, ni ma ba san yadda hannun nashi yake ba. Amma mun yadda akwai shi, kuma mun yadda yana da hannu. Shikenan an huta. A ka huta da ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzon Allah. Allah ya tabbatar da yana da hannu. Yadullahi fawqa aydihim, kace a ba a cewa Allah na da hannu. To ka hai Allah sanin kansa halal? Ko ka hai manzon Allah? Ga manzon Allah ne ya ce hannu na race da wanda na ciki ga hannunsa. Kafin manzon Allah sanin Allah. To Allah ya shiryar da mu. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, ina rantsuwa da Allah kenan. In kuntu lahalifan alaihinna, lalle abubuwan ga uku haƙiƙa na kasance ina mai rantsuwa a kansu. Abubuwa guda uku ina rantsuwa da Allah. Yanzu manzon Allah in ya faɗi magana sai ya rantse ko bai rantse ba, mun yadda ba a taɓa jin ƙarya ga bakinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. To ina ga ya ƙara magana kuma da rantsuwa, kaga shikenan magana ta girma. To sai ya ce abubuwa uku ina rantse da Allah, ina rantsuwa da wanda rayuwa take ga hannunsa, in kuntu lahalifan alai, lalle ni na zan ina rantsuwa akan su, ina rantsuwa akan hakan ga hakan nan abubuwan nan guda uku suke. Dami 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 ya Rasulullah? Sai ya ce na farko, la yanqusu malun, dukiya ba ta taɓa ragewa min sadakatin saboda sadaka. Dukiya ana ɗiba cikin dukiyar nan ana sadaka, to dukiya ba ta taɓa ragewa saboda kayi sadaka. Fata saddaku, don haka ba da sadaka ya ku bayan Allah, kar ku ji tsoron talauci. Mai talautawa ya ce a ba da sadaka, don haka ya za a iya talauta ku? Don haka manzon Allah ya ce ina rantsuwa akan wannan magana haka take. Dukiya ba ta taɓa ragewa saboda sadaka.
Mun ji ɗaya ko? Sai na biyu ya ce wala ya afu abdun, bawa bai taɓa yafewa ba an mazlamatin, dangane da wani zaluncin da an kai mishi. A zalunce ka, kowa ya san an zalunce ka, da zaluncin na bugu ne, ko na sara ne, ko na jima ciyo ne, ko na dukiya ne, ko na mutunci ne, a ci mutunci, duk da abin da ake kira zalunci. To bawa bai taɓa yafewa ba an mazlamatin akan zaluncin da an kai mishi, ya yafe saboda Allah. Ka san wane ya zalunta, amma na yafe mai saboda Allah. Muna tare? Illa zadahu Allah, face Allah ya ƙara mai biha saboda yafe wannan izzan, Allah ya ƙara mishi buwaya yawmul qiyamati, ranar alqiyama. Duk wanda an ka zalunta, yabba zaluncin bai nemi ya rama ko ya nemi hukuma ta rama mai bai, ya yafe ma wanda ya zalunce saboda Allah, to shi ko gobe kiyama Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai ƙara mai ɗaukaka. Muna tare? Manzon Allah ya ce ina rantsuwa da Allah akan haka, haka maganar take. Sai na uku ya ce wala yaftahu abdun baba mas'alatin, bawa bai taɓa buɗa ma kansa ƙofar roƙo ba, ya mai da roƙo sana'a. Irin wanda mutane ke yi yanzu, bambaɗawa da makaɗa da area boy da masu matacciyar zuciya. Eh? Bawa la yaftahu abdun ba mas'alatin, bawa bai taɓa buɗe ƙofar roƙo ba, ya mai da roƙo sana'a, illa fataha Allahu alaihi, face Allah ya buɗa mishi babu faƙarin ƙofa ta talauci. Duk wanda kun ka san yana kiɗi ko yana roƙo ko ya ku faɗa min guda da kun ka san yayi arziki. Babu. Aikin banza ne, ga banza yake tafiya. To kun ji wannan shine na uku ko? Manzon Allah ya ce shi ma wannan ina rantsuwa da Allah haka yake. Mutum bai taɓa buɗa ma kansa ƙofar roƙo ba, face Allah ya buɗa mai ƙofar talauci. Don haka kana ƙara roƙo, Allah na ƙara ma bukatoci, yana ƙara maka talauci. Don haka me amfanin rai? Wanda duk zai roƙo, mutum biyu kake roƙo, girman ka bai faɗi, shi ya Allah. In ba Allah ba, ka tafi in ya zan dole, ka tafi inda shugaba wanda dukiyar baitul mali take ga hannunsa, kana da haƙƙi ga dukiyar ta baitul mali, ka faɗa mai ya ɗebo cikin haƙƙin ka ya baka. To in bancin biyun ga duk wanda ka roƙa da kasace gare ka. Sannan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zauna maroƙon mutane zai tashi gobe kiyama fuskar sa kwangwalan, babu tsokar nama ga fuskar sa. Da gobe kiyama in kun haka mutum ya tayi da fuska babu nama, to maroƙi kenan. Allah ya shirye da mu. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin. Wa fi isnadihi, sai dai cikin isnadin wannan hadisin rajulun, akwai wani mutum lam yusammi, wanda ba a ambata ba, akwai majhuli kenan ko. Wa Abu Ya'la, ba Ahmad ɗaya ba, haka Imam Abu Ya'la shi ma ya rawaito wannan hadisin, wal Bazzar da Imam al Bazzar. Walahu inda al Bazzar tariqun, wannan hadisin yana da wata hanya da Imam al Bazzar ya kawo, la ba'as biya, wanda babu laifi ga hanyar. To me an ma'anar wannan magana ta Hafizul Munziri? Ya san wannan isnadin na farko akwai matsala cikin sa. To amma Imam al-Bazzar ya zo da hadisin ta wata hanya wadda ba ta da matsala. To akan waccan hanyar sai an ka inganta wanka. Don haka sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Muna tare? Kullum in ka ji sahihul lagairi ko hasanul lagairi, to ga ainihin hadisin yana da matsala, amma ya samu wani hadisi ko wasu hadisai masu yi mai shaida, ko ya samu mutaba'a in ta gefen isnadi ne, to sai a inganta shi akan shaidar ko kuma mutaba'a ko a hassana shi. Sai maimakon to a ce mai sahihi ko hasanun, sai a ce hasanun ligairihi ko sahihun ligairi. Muna tare? To kaga wannan hadisi hadisi ne sahihun ligairi, kaga hadisin mu ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana nuna mana waɗannan abubuwan manzon Allah ya ce rantsuwa yana yi akan su cewa haka suke. Na farko shine cewa sadaka ba ta taɓa rage dukiya. Duk abin da ka ɗiba cikin dukiyarka ka yi sadaka, aƙalla, alal aƙalli Allah ya ninka ma shi sau 10. Don haka yanzu ƙaddara kana da miliyan 1, ko bari miliyan ta yi yawa, kana da 100,000, an yi ma albashi 100,000, ko shi ne albashinka. Cikin dubun ga ɗari sai ka ɗibi 10,000.
Ka ba su, ka taimaka saboda Allah. Dukiyarka ta koma nawa? Ta koma 90,000. Ga zahiri mi za a cewa? Sai ce ta rage, amma ga haƙiƙani ta rage? To sai annabi ya ce mana kuma duk abin da ka basuwa za a ninka ma, abin da ka basuwa saboda Allah za a ninka ma alal aƙalli sau 10. To yanzu dubun ga 10 an ninka ma sau 10 ya koma nawa? Ya koma 100,000. 10 sau 10, 100,000. Don haka dubun nan 10 da ka basuwa saboda Allah, ya an ninka ma shi ko da alal aƙalli an ka ninka ma sau 10, ta koma 100,000. To haɗa da 90 ɗin ne, yanzu kuɗinka sun koma nawa? Sun haɗu 90, sun rage ko sun ƙaru? To ina ga ma ƴan an ninka ma sama sau 10, tunda akwai waɗanda Allah ya ce zai ninka ma sau 700, wasu ma zai ninka musu sama da sau 700. Yawan dubun nan da ka 10 da ka basuwa sai a ninka ma su sau 700, ya koma nawa kenan? 10,000 sau 700. Eh? Kaga yanzu miliyoyi sun abin. Don haka dukiyar ta rage ko ta ƙaru? To shine manzon Allah ya ce rantsuwa ina yi da Allah cewa sadaka ba ta rage dukiya. Don haka ashe tunda sadaka ba ta rage dukiya, kada ku ji tsoro, fata saddaku, ku rinƙa yin sadaka. Abinda duk Allah ya baka rinƙa ɗiba ana yama bayan Allah. Na biyu, bawa bai taɓa yafe wani zaluncin da an kai mai ba, zaluncin ga jikinsa ne, ko ga dukiyarsa, ko ga iyalinsa, ko ga mutuncinsa. Duk abin da ake ce ma zalunci, na magana ne ko na aiki, duk abin da aka ce zalunci, to a zalunce ka, kowa san an zalunce ka, amma ka yafe saboda Allah, face Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajarsa, ya ƙara mai ɗaukaka gobe kiyama. Gobe kiyama Allah zai baka wata irin daraja a rasa ta menene. Ka tuno lokaci kaza kana duniya wani ya zalunce ka, kai yafe mai saboda Allah, shi asababiya wannan darajar. Don haka duk mai son Allah ya ɗaukaka shi duniya da lahira, to ga hanya shortcut ta samun ɗaukaka, shine ka rinka yafewa saboda Allah. Ba wai don ka kasa baka iya rama ko baka da mai rama ma ba. Muna tare? A'a, ka yafe ba bawan Allah ba ne, to ka yafe mai saboda Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai daga daraja. Kamar manzon Allah ce ina rantsuwa akan wannan, haka take. Sai na uku, manzon Allah ya ce bawa bai taɓa buɗa ma kansa ƙofar roƙo ba, face Allah ya buɗa mai ƙofar talauci. Shi ma wannan manzon Allah ya ce ina rantsuwa haka magana take. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisi kamar yadda nace muku hadisi ne sahihul lagairihi ko. Sai ya ce warawahu Tabarani fi Sagir. Imam Tabarani ma ya ruwaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamus Sagir wal Awsat da Mu'jamul Awsat min hadisi Ummi Salma, daga hadisin Ummu Salma, ba daga hadisin Abdurrahman ibn Auf ba. Daga hadisin Ummu Salma wa qala fihi, cikin hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala afa rajulun an mazlamatin, mutun bai taɓa yafe wani zaluncin da an kai mishi ba, illa zadahu Allahu biha izzan, face Allah ya ƙara mai ɗaukaka saboda yafi wanda yayi. Ba wai kasawa ba ne, ba don baka iyawa an fi ƙarfin ka ba, a'a, saboda Allah an zalunce ka, ka yafe saboda Allah. To mutum bai taɓa yafewa ga zaluncin da an kai mai ba, illa zadahu Allahu biha izzan, face Allah ya ƙara mai ɗaukaka saboda yafewar. Fa'afu, don haka ku yafe, yi izzukumullahu, Allah zai ɗaukaka ku. Sai dai wannan hadisi na Ummu Salama wanda Imam Tabarani ya rawaito cikin littafansa biyu da Sagir da Awsat, shi wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Muna tare. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Kabshat al-Anmari radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu thalathun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu ma naqasa malu abdin min sadaqatin wala zalima abdun mazlamatan sabara alaiha illa zadahu Allahu izzan fa'afu yu'izzakumullahu wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqari aw kalimatan nahawaha alhadith ila akhir alhadith rawahu Ahmad wa Tirmidhi wal lafdh lahu wa qala hadithun hasanun sahih.
Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga wani sahabi da ake kira Abu Kabsha al-Anmari, yadda Allah tabbata gare shi. Tunda an kace radiyallahu anhu ya nuna sahabi ne. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, cewa shi wannan sahabin Abu Kabsha ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa salafun, abubuwa uku, uqsimu alaihin, ina yin rantsuwa akan su cewa haka suke. Wa uhaddithukum hadithan, kuma zan ba ku labarin wani hadisi, fa hafazu, ku kiyaye shi. Wani hadisi? Ga sunan: ma na ƙasa malu abdin, dukiyar bawa bata taɓa ragewa ba, min sadaqatin, saboda sadaka. Sadar ka ɗebi wani abu cikin dukiyarka, ga zahiri ana ganin ta rage, amma ga haƙiƙani ba ragewa ta yi ba, sai dai ka biya ƙofar gidajen mutane kana son don Allah ya taimaka min, don Allah ya taimaka, kuma ga kan lafiya lau. Eh, shine wala fata abdun ba matsalatin, bawa bai taɓa buɗe ƙofar roƙo ga kansa ba, illa fata Allahu alaihi, face Allah ya buɗa mai bawa fakarin ƙofar talauci. Kana ƙara roƙon Allah da ƙara talauta ka, kana ƙara roƙo, haka zaka mutu a cikin talauci. To me amfanin roƙon? Au kalimatan, ko ma dai wata kalma na hawa mai kama da wannan, ila akhiril hadith, har zuwa ƙarshen hadisi, etc. Rawahu Ahmad, ya ce Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wal lafz lahu, wannan lafazin na Tirmidhi ne. Wa qala, shi Imam Tirmidhi da ya fitar da hadisin ya ce hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihun li ghairi. Kaga shi ma ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Rawahu Muslim wa Tirmidhi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ma naqasas sadaqatun, sadaka bata taba rage min malin dukiya ba. Sadaka on no circumstance sadaka ke rage dukiya, sai dai ta ƙara ta. In ka ɗebi 10,000 cikin 100,000 ka bayar sadaka, ga zahiri ana ganin sun rage sun komo 90, amma ga haƙiƙani ba 90 ba ne. Ko da sau 10 Allah ya ninka ma, Allah bai taɓa ninka wani abu da an ka ba su a ƙasa da sau 10 ba. Ba da za a iya ninka ma sau biyu ko sau uku ko sau biyar ko sau bakwai ko sau tara. Aƙallan abin da Allah ya minimum of 10 times. Duk abin da ka ba su saboda shi zai ninka ma aƙalla sau 10. Fiye da 10, wani a ninka mai sau 20, wani sau 30, wani sau 100, wani sau 200, wani sau 500, wani a ninka mai sau 700. Akwai ma wanda aka ninka mai sau miliyan 1. Akwai ma wanda aka ninka mai sau miliyan 2 abin da ya bayar. Duk mun karanta cikin wannan littafi ai ko? Ka ɗauki 10,000 ka bayar, sai Allah ya ninka ma 10,000 nan sau miliyan 2. Kuɗi sun ƙaru ko sun rage? Sun ƙaru. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na ƙasar sadaqatun min malin, sadaka ba ta rage dukiya. Ashe tunda sadaka ba ta rage dukiya, to don me zaka yi ruwa kuma? Sadaka don wa ake sadaka? Don Allah. Wa baka dukiyar? Allah. Mai da ruwan rijiya barna ne. Ɗiba ka bayar saboda wanda ya baka, me illa ciki? In bancin rashin rabo, amma mutum ya kiyaye zama rowaci. Eh? Ruwa ba ta da kyau ga shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, na karanto muku hadisi ko, kuma hadisi ne sahihi. Yana da al'adar inda duk wasu mutane sun ka zo sun ka musulunta sai ya tambaye su, akwai shugaba cikin ku? Ya an ce eh. Wane ne shugaban ku? A ce wani. Sai ya ce to ka ci gaba da shugabanci inda sun musulunta tare da shugaban su. Ran nan wasu mutane sun ka zo sun ka musulunta, akwai shugaba cikin ku? Sun ka ce eh. Wane ne? Sai sun ka ce wani ai shugaban mu, amma wallahi illa ta manzo Allah marwaci ne. Shugaba ne marwaci. Sai manzon Allah ya ce wa ayyu da'in adwa min al-bukhli, wace cuta ta fi muni kamar rowa? Ka an shimshe ka wani ka zan shugaban su. Ashe ya halatta a fitar da shugaba saboda rowa. Shugaba ya zama rowaci is an impeachable offense. Sai a rubuta ma 'yan majalisa shugaba da kare na a sai a sa wani.
Don haka tun wurin zaɓe in za ku zaɓi mutum, tun da dai an san shi garin ku guda, kun sani in marowaci ne in mai alheri ne, in kun san dakari ne ka ku zaɓe shi. Muna tare? To Allah ya shirye. To shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rowa illa ce ga kowa amma ta fi muni ga shugaba. Don me? Saboda shi dukiyar al'umma take ga hannunsa. To in dukiyar al'umma tana ga hannun kuma kana jin ciwon ɗibar dukiyar nan ka ba su, to me amfanin zaman ka? A su yi sauri su canza wani. Don haka duk wanda ya san akwai dukiyar al'umma ga hannu nai, to kada ya musu ƙwange. Dukiyar nan ba ta kaɗai ba ce, ta al'umma ce. Don haka ɗiba duk wanda aka buƙata ka bashi. To, ya ce manzon Allah ya ce ma na ƙasar sadaqatun min malin, sadaka bata taɓa rage dukiya ba. Ɗaya, wa ma zadallahu abdan, kuma Allah bai taɓa ƙara ma bawa bi afwin saboda yafiya ba, illa izzan sai ɗaukaka. Allah bai ƙara ma bawa komi in ya zama yafiya, a yi ma abu ka yafe, ka yafe saboda Allah, to Allah bai ƙara ma komi illa ɗaukaka. Biyu, sai na uku, annabi ya ce wa ma tawada ahadun lillahi, wani bai taɓa yin tawali'u don Allah ba. Tawali'u, kaga tawali'u kalmar larabci ce, amma ita ma ta koma bahaushiya. Ko da Hausa ake haka ake cewa tawali'u. Me tawali'u? Me tawali'u da Hausa? Kankan da kai. Me ma'anar kankan da kai? Ka mai da kanka ƙarami duk da yake Allah ya ɗaukaka ka, amma ka nuna ai ba ko kai ba kowa ba ne ka, shine tawali'u. Akwai waɗanda tawali'unsu na don Allah ne, wasu tawali'unsu na riya ne. Abinda suke so su nuna sunan Allah ne, zai ga mutum yana ɗan ƙega biya haka, alhali kuma zuciyar nan kamar zuciyar Fir'auna take. Hulɗa guda ta haɗa ka da shi musamman ta dukiya za ka rena shi, za ka gana shi ba ta tawali'un ƙwarai ba. Kaga akwai tawali'un, to kai tawali'un ka don Allah. Shine ya ce wa ma tawada ahadun lillah, wani bai taɓa yin tawali'u don Allah. Kuma wato tawali'u yana da kyau ga kowa, duk wani mutum yana da kyau ya zama mai tawali'u. Amma tawali'u ya fi kyawu ga shugabanni da malaman addini. Musamman kuma malaman addini da sun kasan muhimmancin tawali'u da kuma illar da aka kibiri. Ba shine kishiyar tawali'u ba. Malamin addini ya koma mutakabbiri, ya tashi da malamin addini. Ba a san malamin addini kibiri ko mai addini ba a san da kibiri balle malamin addini. Muna tare? To shine annabi ya ce wa ma tawada ahadun lillahi, wanda bai taɓa yin tawali'u don Allah ba. Kaga saboda tawali'u duk wani malami an ce ga ta balla sai ce almajiri dai, almajiri. Me ma'anar almajiri? Kaga tawali'u bai yadda aka yi shi ga mallam ba, don in ya yadda an ka aza shi bisa kujerar nan sai wata izza ta shige shi, ai shi malami ne. Shi yasa wani da ya ta neman ilimi an ka ce me haka sun ka, ya ce shi almajiri ya kason zama. Almajiri ai yanzu almajiri ce a'a, duk malamin da ga ta sai ce almajiri dai. Don haka ya ku musulmi, duk abin da Allah ya ba ku, duk irin ni'imar da Allah ya yi muku, ta duniya ce ko ta addini, mulki ne ko kuɗi ne ko nasaba ko ƙarfi ko ilimi, ilimin nan na addini ne ko na boko, yi ƙoƙari ka yi tawali'u sai Allah ya ƙara ma abin haske. Amma in ka yi amfani da shi ka yi kibiri, to shi kenan sai Allah ya zube mutuncin abin, sai mutane su bar ganin girman wannan abin. Shine manzon Allah ya ce wa ma tawada ahadun lillahi, wani bai taɓa ƙanƙan da kai ne saboda Allah ba, ya zama mai tawali'u saboda Allah, illa rafa'ahu Allah, face Allah ya ɗaga darajarsa azza wa jalla mai girma da buwaya. Wasu suna ganin ai da ƙarfi ne mutum shi ke iya ɗaga kansa, ko wasu suke iya ɗaga wanda sun kaga dama. Wallahi ba aikin mutane ba ne, aikin Allah ne. Da ɗaukakawa da ƙasƙantawa duk ba aikin mutane ba ne. Abinda za kuwa wanda kuke so don ya daga daraja, sai Allah ya amfani da shi ya tudda mutunci ne da shi. Abinda za kuwa wani wanda ba ku so don zubar da mutunci ne, sai Allah ya amfani da shi ya zan sababi ya daga daraja. Yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha'u. Allah shi ke ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ƙasƙanta wanda ya ga dama. Don haka exclusive responsibilities ne na Ubangiji, ɗaukakawa da ƙasƙantawa. Muna tare? To ba da ƙarfi mutum ke ɗaukaka kansa ba, wa ke ɗaukakawa? Allah. Bari Allah ya ɗaukaka ka. To Allah ya shirya da mu.
Shine ya ce wa mata wada ahadun lillah, wani bai taba kankan da kansa saboda Allah ba, yayi tawali'u, ma'ana bai fito yana nuna fariya yana alfahari da wata ni'ima da Allah ya mai ba saboda Allah, illa rafa'ahu Allah, face Allah ya daga darajarsa azza wa jalla mai girma da buwaya. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi wa Tirmidhi da Tirmidhi. Hadisin mu hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man sarrahu an yushrafa lahu al-bunyan wa turfa'a lahu ad-darajatu falyafu amman zalamahu wa yu'ti man haramahu wa yasil man qata'ahu. Rawahu al-Hakim wa sahaha isnadahu wa fihi inqita'. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Ubayyu dan Ka'ab, yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man sarrahu, duk wanda yake faranta masa rai, an yi sharafa lahul bunyan, a daga ginoni gare shi gobe kiyama, Allah ya bashi ginoni madaukaka, benaye kenan masu tsawo cikin gidan aljanna. Muna tare? Wa turfa lahu darajatu, kuma a daga darajoji gare shi gobe kiyama. To falyafu, ga ayyukan da zai aikata nan wanda in ya riƙe su Allah zai bashi benaye dogaye cikin gidan aljanna, kuma Allah zai daga darajarsa. Falyafu, ya yafe amman zalamahu, daga wanda ya zalunce shi. Kaga yafewa ga wanda ya zalunce ka yana daga cikin abin da Allah ke amfani da shi ya baka benaye cikin gidan aljanna kuma ya daga darajarka. Wa yu'ti, kuma ya ba man haramahu, wanda ya hana mishi. Wata rana can baya ka taɓa neman wata alfarma gare shi sai ya ƙi. Shi yanzu sai Allah ya kawo shi neman alfarma, idiya idiya kakka tuno mai, idiya kai mai. Shine ka ba wanda ya hana. Muna tare? Shine wa yu'ti, ya ba man haramahu, wanda ya hana mishi. Ka nemi wani abu gare ya hana ma, to kai ran da Allah ya kawo shi neman wani abu gare ka ba shi. To wanda duk ya faki yin haka nan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gina mai benaye masu tsawo cikin gidan aljanna, sannan Allah zai daga darajarsa. Wa yasil man qata'ahu, kuma ya sada zumuntar wanda ya yanke mishi. Wanda ya fushi ya bare ma magana, in kun kaɗu ya kawar da kai, yi ƙoƙari ka sada zumunta. Be shi, assalamu alaikum, ka miƙa mai hannu. Kanka ce, ah, shi ke ci da ni ya kawo da ayi ta gaba. A a a. Yi ƙoƙari ka sada zumunta ga wanda ya yanke ma. Me amma annan ya yanke ma? Ya yanke daga mu'amala da kai, ya yanke daga hulɗa da kai, ya yanke daga yama magana. Ba kare bin damo, to kai yi ƙoƙari ka iskan mai gida ne. Wata rana yana nan yana hushi da kai, sai ya ji sallama. Wa ke sallama? A ce wani ne maƙiyin nan nashi. Bai hituwa, ka ce ina nan ban tiya ko ina, sai ya fito. Ka fake, ka kasa, ka fake gida ne. In ya fito, assalamu alaikum, ku gaisa. Ko shin bi haka da ni? Gidanka daban nawa daban, iyalinka daban nawa daban, arzikinka daban nawa daban, me ya ga kawo shi kuma? In ba rashin sani ba, me ya kawo shi? Duk abu in har wani abu ya faru shikenan an yi harka faɗi ya faɗi shikenan, shedan ne a hari gaba kuma sai a yafe ma juna. Amma ce a kama gaba, ai karamar zuciya ce kace ni wallahi ba zan yafe ma wani ba, ya nuna rago haki. In ka yafe mai miza ka rasawa. To ga abin da aka samu in mutum ya yafe ma dan uwa ne, Allah zai daga darajarsa. Muna tare? To shine ya ce man sarrahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake faranta masa rai, an yi sharafa lahul bunyan, a daga ginoni gare shi, ma'ana a bashi benaye dogaye cikin gidan aljanna, wa turfa lahu daraja, kuma a daga darajoji gare shi, falyafu, ya yafe amman zalamahu, ga wanda ya zalunce shi, wa yu'ti, kuma ya bayar man haramahu, ga wanda ya hana mishi, wa yasil, kuma ya sada zumuntar man qata, wanda ya yanke mishi. Rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito cikin littafin sa Mustadrak, wa sahaha isnadahu, kuma ya inganta isnadin sa, ya ce isnadin wannan hadisin ingantacce ne. Sai Hafizul Munziri ya ci gyara ne, ya ce wa fihi inqita'un, sai dai akwai inqita'i cikin isnadin hadisin. Ina ake samun inqita'i? Ga isnadi ko ga matani? Ga isnadi. To yaya isnadin da adda inqita'i ciki ne kuma yaka zama sahihi? Kaga ya nuna Hakim yayi kuskure. Allah ya gafarta mishi, akwai inqita'i. To sababiyar wannan inqita'in An ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Warwaya an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala adullukum ala ma yarfa'u Allahu bihi darajati? Qalu na'am ya Rasulullah. Qala tahlumu ala man jahila alayka wa ta'fu amman zalamaka wa tu'ti man haramaka wa tasilu man qata'aka. Rawahu al-Bazzar wa Tabarani. Hadisin mu na gaba sai ya buɗe shi da siga ta tamrid, ya ce wa ruwaya, don yayi ishara cewa hadisin yana da illa, kuma haka ne, yana da illa tabbas kuma babba. An ruwaito wannan hadisin an Ubadah ibn Samit daga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Ubada dan Samit radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Qala, Ubada ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ala adullukum, kuna so in daidaitar da ku, Allah ma yarfa'u Allah bihi darajati, akan abin da Allah ke daga darajoji saboda shi. Kuna so in faɗa muku abin da Allah ke daga darajojin mutum saboda shi? Qalu na'am ya Rasulullah, sun ka ce eh muna so ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tahlumu, kayi haƙuri alaman jahila alaika, akan wanda ya ma wauta. Shine jahilci nan, wauta. Ya zo ya yi ma wauta, ya ma abin da ba daidai ba, ya nuna mashiwawa ne, sakare. Ya zo ya yi ma sakarci. To in kan rama an samu sakarkaru guda nawa? Biyu. Amma ka ƙyale shi, shi ba ne sakarci ba, to ƙyale shi da sakarcin sai ya ta tahiya. Kai ba sakare ba ne. To shine ya ce tahallum, ka yi haƙuri alaman jahila alayka, akan wanda yayi maka wauta. Wa ta'afu, sannan ka yafe an manzala maka, ga wanda ya zalunce ka. Wa tu'ti, kuma ka bayar, ka ba man haramaka, wanda ya hana ka. Wata silu, kuma ka sada zumuntar man kata aka, wanda ya yanke ma. To duk wanda ya fake waɗannan, to Allah tabaraka wa ta'ala zai daga darajojinsa tun nan duniya da gobe kiyama. Muna tare? Sai ya ce rawahul Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito shi, wa Tabarani da Imam Tabarani. Sai dai cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Yusuf ibn Khalid, Yusuf dan Khalid. Wannan Yusufun kazzabun ne, makareci ne. Akan haka an kace ma hadisin sa da ifun jiddan. Ashe wace irin ƙarya yake yi? Ƙarya ga maganganun duniya. To shi hadisin sake zama da ifun jiddan. Amma da ƙarya yake ga hadisan manzon Allah, me suna hadisin sa? Maudu'i. Madalla, yanzu kun bambance ƙarerayin ko? Akwai mai ga abubuwan duniya kowa ya san maƙaryaci ne, amma bai taɓa ƙarya ga manzon Allah ba. Wani shi ko maƙeri ne, hadisi yake ƙerawa na ƙarya. To irin wannan to shine mafi shari. Muna tare? To wannan maƙaryaci ne ga al'amuran duniya. Don hakan ga sai ya zama tarukul hadith, sai hadisin sai ya zan da ifin jiddan. To akan hakan ga an ga ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Sai hadisin mu na ƙarshe ko mai bi mu na ƙarshe, ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ai mun daɗe ba mu yi ba, don haka za a yi qada'u ma fata. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thalathun man kunna fihi hasabahu Allahu hisaban yasira wa adkhalahu Allahu aljannata bi rahmatihi. Qalu wa ma hiya ya Rasulullah? Qala, ba qalu ba, qala wa ma hiya ya Rasulullah? Bi abi anta wa ummi. Qal tu'ti man haramaka wa tasilu man qata'aka wa ta'fu amman zalamaka fa idza fa'alta dhalika tadkhulul janna. Rawahu al-Bazzar wa Tabarani fil Awsat wal Hakim wa qala sahih al-isnad illa annahu qala fihi qala fa idza fa'altu dhalika fama li ya Rasulullah? Qala an tuhasaba hisaban yasira wa yudkhilaka Allahu al-jannata bi rahmatihi. Qala al-hafiz rawahu thalatha min riwayat Sulaiman ibn Dawud al-Yamami, ba Yamani ba, ba nunun bace, mimun ce. Al-Yamami an ya ibn Abi Salama anhu wa Sulaiman hadha wahid. Hadisin mu na ƙarshe yau in Allah ya so an karɓo shi ne daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi.
Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce thalathun, abubuwa guda uku, man kunna fihi, duk wanda sun kasance gare shi, hasabahu Allah, Allah zai yi mishi hisabi hisaban yasira, hisabi mai sauƙi. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masarura. Kowa na fatar a yi mai hisabi mai sauƙi ko? To duk mai son hisabi mai sauƙi ya tsare waɗannan abubuwa guda uku. Wa adkhalahu Allahu aljannata, kuma duk wanda sun kasance garai bayan Allah ya mai hisabi mai sauƙi, kuma wa adkhalahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna bi rahmatihi, da rahamarsa. Allah ka shigar da mu aljanna. Qala Abu Hurairah da manzon Allah ke ba labarin sai ya ce wa ma hiya Rasulullah, menene su ya manzon Allah? Bi abi anta wa ummi, da ubana da uwata duka fansa ne gare ka. Qala, sai manzon Allah ya ce abu na farko, to udi man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Ka taɓa neman wani abu gare shi ya hana ma, to kai ran da duk Allah ya kaddare yana da abin da yake nema gare ka, kada ka ce tit for tat, kada ka rama, a ɗauki bashi. Ɗabi'a ce ta manyan mutane cewa sai na rama, ɗabi'a ce ta ƙananan mutane masu ƙananan zukata. Muna tare? Na farko, tu'ti man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Na biyu, wata siluman aka ka sada zumunta ga wanda ya yanke ma. Wanda ya yanke ya bar mu'amala da kai, ya bare maka magana, yi ƙoƙari ka bincike halin da yake, je duk inda yake iskan mai kai mai sallama a gaisa, ka nuna mai kai baka da komi game da shi. Muna tare? Na uku, wata afu amman zalamaka, sannan ka yafe ga wanda ya zalunce ka. Shine mahallin shahidin babin waye ko? Fa idza fa'alta zalika, hadisin ya ce in ka aikata haka, tadkhulul janna, zaka shiga aljanna. Kaga waɗannan ayyuka ne na 'yan aljanna. Kuma waɗannan duk suna da bakin na ayoyin Qur'ani. Misali, tabaraka wa ta'ala yana cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Wala tastawil hasanatu, kyakkyawan aiki, kyakkyawan ɗabi'a ba ta daidaita da mummuna. Wala sayyi'a, haka mummunan ɗabi'a ba ta daidaita da kyakkyawa. Ko suna zama daidai? A ba yadda za a yi ɗabi'a ƙwarai ta zan daidai da mugunya. Haka ba yadda za a yi mugunyar ɗabi'a ta zan daidai ta ƙwarai. To in za ka yi, mai Allah ya baka shawarar kai, sai Allah ya ce idfa billati ya ahsan, ka tunkuɗe abin da baya da kyau da abin da yake shine mafi kyau. Me an ma'anar tunkuɗe abin da baya da kyau da mafi? In mutum ya muna nama, kai kyautata mai. Ya muna nama, ya yi ma ba daidai ba, to in ka tashi kakkai mai ba daidai ba, kai mai daidai. Shine ma'anar idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe ɗabi'a mummuna billati hiya da ɗabi'a da take ita ce mafi kyau. Muna tare? To in ka fake haka, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ya zan wanda tsakaninka da shi akwai kiyayya, maƙiyanka, sai ya komo waliyun, kamar ya koma kamar majibinci, hamimun masoyi. Mutum ya muna nama, kai ka kyautata mai, ka bashi da kunya ce ko baka bashi ba? To in ka fake haka, in dai ba hasada a cikin kiyayya ba, in dai kiyayya ɗaya ce, to zaka iskan ma maƙiyanka ya komo masoyi. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha, ba waɗanda ake haɗawa da irin wannan ɗabi'a kyautata ma wanda ya munana musu, illa alladhina sabaru, sai wanda sun kai hankuri, sai an kai zuciya nesa. Mutum ya cutar da kai, kai ko kyautata mishi, sai na Allah, sai mazan gaskiya. Muna tare? To Allah ya ba mu iko. Shine ma'anar wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba waɗanda ake hada da wannan ɗabi'ar na kyautata mu inda cuta musu, sai wanda sun kai hankuri. Wa ma yulqa, ba waɗanda ake hadawa da wannan ɗabi'ar na kyauta mu inda cuta musu, illa zu haddin azim, sai ma abuci rabo mai girma, sai masu rabo ka iya haka. Wanda bai da rabo, mai karamar zuciya, ya cuta min, wallahi ni ma sai na rama, ai ya shigo hannuna sai na mai kaza, ya nuna kenan ƙaramin mutum haki. Wanda ya cuta ma, in ya shigo hannunka kyautata mai.
Shikenan ya koma surukin, ka bashi da kunya ta. Sai ya koma ya tafi, Allah ji abin da wawa da kwanaki, amma ji abin da ya yi. Kuma ka karantar da shi, ashe ba cutata aka yi ba, kyautata ake yi. Da ka kyautata mai ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba? Ya ji daɗi. Don ka karantar da shi, sannan kai ka samu lada. To a yi ƙoƙari ya ko musulmi. Can mun yau shekaru muna fassara wasu ayoyi, Allah bai ba mu iko mun ka fahimce su daidai ba. Amma yanzu kaga shekaru na ƙaruwa, ilimi na ƙaruwa, hankali na ƙaruwa. Yanzu mun ka gano. Sai mu yi ta jawo, ai Allah ya ce a rama, i, Allah ya ce a rama, amma ya ce a rama? Duk ayar da Allah ya magana ramuwa, cewa ka rama kwatankwacin wanda an kai ma. Tsakaninku da Allah in an zo ramuwa kana tsayi kwatankwacin wanda an kai ma, wanda duk ya zo rama sai ya ci bashi. To abin nan da ka ƙara an bi ka bashi kai ku. Don haka da karaman ma da ka yi hankurin da Allah ya ce ai wanda ya fi, har ka yi hankuri. Muna tare, an yi shi har wani ƙasar an gare ni, ina jin ko Milla Aminu na ya same sai na rama. Sannan muna yara, cewa sai na rama kurciya ce. Yanzu ko da hasada kana ce min yaro, a uban yaro da na wuce yaro yanzu. Yanzu red line na mutuwa yanzu na ƙetara shi, yanzu ni har na wuce red line. To Allah ya shirye da mu. Kuma dama haka ake son rayuwar mutum ta zamo. Shekaru na ƙaruwa, ilimi na ƙaruwa, hankali na ƙaruwa. Amma in ya zan shekaru na ƙaruwa, ilimi na ƙaruwa, amma hankali na nan yadda yake shekara 30 da sun ka wuce, to an samu matsala. Muna tare. Da can in tari kai ba daidai ba game da Bello Yabo, sai na baka amsa. Tari wannan in kai in dai game da ni ne, ni ma sai na yi iri ne ko he da shi. Sai da bayan na gano wata magana ma maganar banza banza ake yi da ita. Tanka ma maganar banza ma ka yi promoting ɗinta. Wasu maƙiya ma mu mun ka tallata musu maganganun da suke na shirme game da mu. Don in yayi in baka ce ko ƙara ba magana ko ina ba ta zuwa. Amma Bello ya bi Allah ya sa magana ta kima da ka faɗi gare ka ma ake ji. Shi yasa kan ga yawan sai a zo a daga nan a daga nan sai a yi dariya in ce mai yau yaro yaro bai san abin da yake tabawa ba. To Allah ya shirye, Allah ya shirye da mu. To ka gani, don hakan ga duk wanda ya samu iko ya yafe, ka yafe kuma don Allah, kuma da zuciya guda, Allah tabaraka wa ta'ala shi zai baka ladan yafewa. Sai ya ce fa in fa'alta zalika, in ka aikata haka, tadkhulul janna, zaka shiga aljanna. Allah ka sa mu aljanna. Rawahu al-Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisin, wa Tabarani da Tabarani fil Awsat, cikin littafin sa Mujam al-Awsat. Wal Hakim da Imam Hakim, wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnadi. Wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne. Haka dai ya ce, Allah ya gafarta mishi. Illa annahu qala fi, sai dai cikin ruwayar da Imam Hakim ya fito ga yadda ya ce nan. Yace fa idza, sai mutumin wa Abu Huraira ne ko? Abu Huraira manzon Allah yake ba labari, ya ce abubuwa guda uku duk wanda sun kasance gare shi, Allah zai mai hisabi mai sauƙi, kuma Allah zai shigar da shi aljannarsa da rahamarsa. To sai Abu Huraira ya ce, sai nace fa idza fa'altu zalika, in na aikata waɗannan abubuwan guda uku, fa mali, me ya tabbata gare ni ya Rasulullah, me Allah zai bani? Qala, sai annabi ya ce an to hasaba, za a yi maka hisabi hisaban yasira, hisabi mai sauƙi, wa yudkhilaka Allahu aljannata, kuma Allah zai shigar da kai aljanna bi rahmatihi, sababiyar rahamarsa. Qala al-hafiz, Hafiz al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala ya ce rawahu thalatha, malamai uku sun karuwaito shi, min riwayatu Sulaiman ibn Dawuda, ko kuma rawahu thalatha, malaman nan guda uku ba thalatha waɗanda mun ka sani ba. Ko yanzu wane ne a thalatha nan? Da Imam al-Bazzar, da Imam Tabarani, da Imam al-Hakim. Ba shi ya ce ba su ya ce sun karwaito ba, to su ne as-salasa. Rawahu thalatha, malaman can guda uku sun ruwaito wannan hadisin dukkan su su ukun, min riwayatu Sulaiman ibn Dawud, daga riwayar Sulaiman dan Dawuda al-Yamami, ba al-Yamani ba, ba nunun bace, memun ce. In ya ce Yamani mutumin Yaman kenan, amma in ya ce Yamami mutumin Yamama. Muna tare? Al-Yamami An Yahya ibn Abi Salama, shi kuma ya karbo daga Yahya dan Abi Salama anhu, shi Yahya dan Abu Salama shi ya karbo daga Abu Hurairah. Wa Sulaimanu hadha, sai dai inda matsala take, Sulaimanu din can, Sulaimanu ibn Dawud al-Yamami wahin, mutum ne mai rauni. Muna tare, mutum ne mai rauni, kuma rauni haƙƙarai, matarukul hadisi. To akan haka an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jinda, kaga bai tabbata ba ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To yana ganin sai mu tsaya nan, magariba ta yi kusa. Sai mu tsaya na abin da mun ka faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da wanka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatan. Jama'a, me fa'idar karatu? Ayi aiki da shi. To yanzu ga hadisai wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba. Kullum mu muna aiki ne da waɗanda sun ka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji manzon Allah ya kwadaitar ga yafewa ko? Ya kwadaitar ga sada zumunta ga don haka duk wanda adda wani dan uwan da ya san suna gaba, yayi ƙoƙari ya ce su shirya. Kakka tsaya jira ne tafi ka ji abin da manzon Allah ya ce. Yi ƙoƙari ka yanzu tunda an yi karatu ka ji hadisi daga manzon Allah, yi ƙoƙari ka taya shirya. Wanda ka taɓa neman wata alfarma gare shi ya ƙi baka, ran da duk Allah ya ƙaddara kai kana da alfarmar da yake nema, kakka ma tsaya sai ya roƙa, ɗauki bashi. Aikin manya ne, kakka ji a wallahi wanda yayi mai haka zan yi mai, in ka nuna kai ƙaramin mutum ne. Muna tare da sauran dai abubuwa, tunda Allah ya sa mun karanta kuma mun ji daga bakin da baya karya, abin da ya rage muna aiki, Allah ka sauƙa muna aiki da abubuwan da muke karantawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.